Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda yake gabatar da shirye-shirye a Tilawa Online TV. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ci gaba da taimakonmu domin tsarkin sunayensa. A yau dai bukatu sun ƙara yin yawa, suna yawa, kuma muna ƙara bincike. Muna roƙon Allah ku taya mu da addu'a kar Allah ya gajiyar da mu. Aiki ne muka ɗaukar ma kanmu, muka ce fi sabilillahi, to kuma fi sabilillahi zami. Game da man power, maza su bugo su tambaya, su nemi ƙarin bayani, mata ma su bugo. To alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu abin da za mu ba da. Ƙarin ƙarfin ɗa namiji, man power da namijin goro. So maza sai su buɗe kunnuwansu, kuma mata sai ku buɗe kunnuwanku domin ku taimaki mazajen. Namijin goro za a samu busasshen garin shi. In baka samu garin shi baka siyo ɗanyen ka yayyanka shi ya bushe, sai ka dake. Idan ka dake shi, sai ka samu zuma tatacciya mai kyau, sai ka riƙa ɗibar wannan garin namijin goron kamar rabin cokali, ƙaramin cokali, sai ka riƙa zubawa a cikin wannan zumar, kana juyawa kana sha so biyu a rana. Ka gwada yadda ka kira ni ka kawo min kukan, bi iznillahi rabbi za ka kira ni kuma kana murna da sa albarka. Shine wannan da zan baku, manpower, ƙarin ƙarfin ɗa namiji da namijin goro. Abu ne mai sauƙi, sai dai kuma ba kwa sanyi. To a gwada a gani. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsare mana gidanmu, ya kuma inganta mana zamantakewarmu na aure. Ya rage naka in kai amfani da shi saɓanin sunnar Manzon Allah, wal amru ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.